To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u Kano, Asma'u Dutsen jihar Jigawa, Universal gida gida, Baby Nice ta garin Wudil, ta Dal, ta Rana, ta Kibiya, ta Bunkura, ta garin Malam, ta Gezawa, ta Adamawa, ta Warawa, ta Kuntire. Gani ma yau Allah ya kani da kaina na zo ƙurin ƙus na sha na sha. A cikin labarin bazawara mai Samiru, bazawara wadda aka sha duka a baya, yanzu kuma za a jibgi aiki. To, mun ji a shirin da ya gabata ne da masu sauraro inda muka so labarin ya dora, amma saboda yanayi na lokaci haka muka haƙura. Mun ji inda kika tarar da wannan matar, aka ce fa ta yi bayan gida. Ga ta can tana jiran gido da ke take jira, ni ba ni a ciki.
Assalamu alaikum masu sauraro. To, a lokacin nan kin ga gashi ba bacci aka yi ba, an kwana a mota, ana an kama shayi a lokacin da wannan gurasa da dabino.
Su ma dai.
Aka kama wannan gurasa aka ce in ci, tunda ina jin yunwa bayan da zan yi haka na tashi na je na yi makilin na zo na ɗauka ina ci. To a lokacin matan nan ta yi fitsari har ya gangaro ƙasa ɗakin nan. Ba ma fasa zuwa gurinta, ƙyanƙyaminta suke ji.
Ba sa zuwa?
Ba sa zuwa ne kuma tunda kin ga ban da yanda zan da kin gane ba dan adam bace, a gurin aka ban in ci abinci. A gefen wannan gado da aka nuna min na zauna na sha wannan shayi, gashi tana wani mugun kaki ta shuce a kusa da ita, wallahi kullum sai ta karar da biyar.
Me ya ja haka ne?
Sanyi in te wannan kakin haka zaki ga ta yaɓo shi ƙasa.
Sanyi ya kama ta.
Abin nan ba kyan gani.
Sanyi dama.
Shikenan in gaya miki ƙafafu ko motsi ba ta iya yi.
Su dama sanyi ne lahaninsu.
Da na gama sai ta ce min kin gama? Eh, sai na ce mata ni yanzu wanka nake son in yi. Sai ta ce min in je in yi ga bayi na. Kenan na tafi na je zan yi wanka, sai na ga birarraka akan ban ɗakin a sama, tunda gurin a buɗe yake.
A kan me? To.
Dan guri ne ma aka yanko shi fa aka yi ban ɗaki. Da kika san dai ban ɗakin ma haka irin na mutanen garinmu. Haka shikenan in gaya miki sai na ga buri, sai na dawo da gudu, sai ta aika in damu din na baba ne a gidan suke kiwon sa ake. Sai na ce mata gaskiya ba zan iya ba, sai ta je ta kore su ta baya.
Wace ta kore su?
Matar gidan, matan su biyu ne mata a gidan.
Na gane.
Sai ta kore su ta baya. Yawwa, a lokacin sai ta kore su ta baya, sai ta ce maza in je in yi wanka. Da na je na yi wanka na dawo na ɗauki mai, ta ce dama ina da sabulun wanka, na ce ina da shi. Shi kenan sai take ce min to yanzu yanda za a yi wannan suruka tasu in zo in cire mata famfas ɗin jikinta ta lalata. To ni kuma gaskiya da aikin can da baya da aka bani ni ba nurse ce bacci, ban iya wannan aiki ba. Sai na ce mata kai, sai na fara hawaye. Sai na ce sai na rasa wani ta ni wallahi tsoron ta ma na ji.
Shi ne.
Sai yan ido fuskan na yan mitsitsiya he ido ta zubo min ido, tana ta tambaye su wannan daga ina, ta ganta baka ita ba za ta taba ta ba.
To.
To dama a lokacin akwai wasu 'ya'yan gidansu, akwai ɗaya 'yan gidan a lokacin idan suka zo suka riƙa cewa wai mu ya aka yi, wai mu baƙaƙe, wai me muka yi aka da mu, ai su ba irin mu ba ne.
A a a.
Wallahi akwai ma ɗaya yaron da yake ce min wai Aswat, kawai abin da yake ce min kenan.
Aljini ke.
Baƙa.
A'a to gara.
Aswat baƙa. Shikenan in gaya miki sai ni wallahi sai na ji tsoron mata anta Asma'u ta dai zuba in ido haka, sai na ce mata gaskiya ni ban iya ba. Sai ta ce min to in zo in ga yanda ake, za ta koya mini. Take mata gaskiya tana da ɗan kirki haka ta fi ɗayar. Su ma yan gidan sai suka riƙa leƙo ni, da an leƙo sai a kwashe da dariya sai a toshe hanci. Ɗakin fa kakansu kuma alhalin gaskiya ɗakin dama wari yake yi.
Kai.
Saboda kin ga katan katan ɗin famfas wallahi ya fi 20 a ciki, da wani abu da ake gan shi kamar abin shimfiɗar yara shi ma da ake sa a ƙarƙashin ta, shi ma haka, ga magunguna ga menene ga me dai duk dai nata.
A ciki.
Shikenan matan nan sai ta ce min in cire bargon in sa safa a hannuna. Ina sawa ina yaye bargon nan nata a jiki, ashe duk ta ɓata jikinta har bargon nan. Sai ta ce min in je in sa a injin wanki da abin shimfiɗan nan ta ce in sa. Ta ce min ita kuma wannan abata ta in ɗage mata ƙafafuwanta ga yanda za a aka goggoge na jikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ilaihi raji'un. Kai jama'a.
Ina aikin nan kuka nake yi anta Asma'u.
Ai dole. La ilaha illallah.
Kuka nake, take ce min ai ba damuwa zaki saba. Ai ko hakan akai an gaya miki aka goggoge mata jikinta, tace in samo ruwa mai ɗumi. Na zo in gaya miki sai ta ce min in mata tsarki.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Da kaina fa, eh, da kaina mata tsarki.
Tsarki kuma? Ha.
Na ce ni in na kai hannuna sai in ji gabana ya faɗi saboda tsorata. Sai ina ta ce mun babu komai, tana zuba mini. Sai na ce mata a'a, ke ki mata. Sai ta ita ai surukar ta ce ba za ta yi mata ba, amma ni tun da yar aiki ce mata. Na ga cewa to ya za a yar aiki wacce ba a san ta ba, a san iyayenta ba, ai gwara ke surukan ɗanta kike aure. Kuma tsohuwa ce fa matar ta kuma in gaya miki, matar nan ina sa mata ruwa sai ta tsine mini.
Ta tsine miki.
Tsinuwa, ta ce mini Allah menene, Allah ne me take ce mini a lokacin da ke wa ummi wa abuki wa auladi duka insha Allah in ta kulle jahannam.
Me ya ja haka ne?
Wallahi tallahi ga yake abin da ke ce min kenan.
Kai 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 kai.
Na rantsi da girma Allah, ai kulle jahannam insha Allah ne.
Really jahannam.
Kuma ta faɗi wannan kalmar sai in kama kuka.
Kai kai kai.
Sai in gashi fa gyara ta nake yi.
Daga abin arziki?
To a ƙasa dama ta ƙarƙashin ta akwai wata ƴar ƙofa an yi kamar irin na asibitocin nan da ake gani an yi ƙofa haka in an yi abu ya zubo ta ƙasa. To akwai baho da ake tara ta ƙasa, duk wannan tsarkin da ake mata ɗaure jikin da ake ta ƙasa ike zuba. Sai an sa ƙatuwar roba. To ana inna mata wannan abun, ana wanke ta, ana gyara ta. In gaya miki za ta ce min ɗauko famfas guda biyu. In ɗaya aka sa fitowa yake yi. Kuma gashi ba abin da take shafa sai halif za a dafa mata. Madara. Zan sa abin nan guda biyu in yi shimfiɗan nan, in ɗauko bargo in sa mata, wallahi har mu yi magama a tsinuwar iyayena take. Tana insha Allahu kulli jahannam.
Tan ana ta wannan ɗin.
Akwai sanda ta yi min wani yakushi gaba ɗaya sai da ta yage min hannu har da jini har fuska fa duka take kawo min.
Ba ma da tausayi, rayuwar gaba ta yi.
Inna
Wallahi har duka. To a lokacin nan dai kafin mu saba da ita ai haka, to matan nan kullum da za a ce mu zo mu kwanta, in gaya miki sai ina kwance sai ta dinga ya shagala ya shagala atini sa'idini, in tashi in dube ta.
Ai kwai wallahi sai jikin sai in ƙara komawa.
Kin gane? To ai in ban yi ba da kwai mutane a gidan, me aiki na? Dole in fito.
Abin da ya kaki kenan, subhanallah.
Dole in tashi. Sai ina tsaka da bacci, ya shagala sa'idini, haka zaki ji tana ta ce mini. Sai in tashi sai in ce mata, tunda na dan fara jin larabci, ishfi ya mama, in ce haram alaiki, in ce ana miskiniya, in ce haram alaiki. Wani lokacin har in dinga kuka, sai ta ce ai ɗanta ya ba da fulus katir ya ɗauko ni. Ashe a lokacin nan abin da kamfani suke karɓa a kanmu ya fi miliyan 1 a wata uku.
To ya ba da. Ha?
Ya fi miliyan 1.
Ya fi to ke ba.
Mu kuma abin da ake ba mu in muka canza baya kai mana 75 na Najeriya.
Kai, a ba ƙaramin kuɗi suke karɓa ba.
To shi za suke ce mana aikar dama.
Gaskiya.
Tunda amma kuma abin da ake duba kin ga an mana igama.
Shi ne ai kamata duk sai an bibbiya wannan inshora sai an cire.
An mana inshora sai an cire, an mana inshora, an ba mu ƴar ƙaramar waya da layi.
Kuma za a ba ku abinci ba siya kuke ba.
A ina kenan?
A gidan aikin.
A gidan aikin wata ba? Ai kai ki nake wannan ai kaddara ta farko na fara gaya miki.
To muna jin wannan ƙaddara.
To shi kenan in gaya miki, matan nan ta fara dan koya min ina yin wannan aiki har ya zo ya kasance ma ni kaɗai nake iya mata da safe, da suna can suna bacci, ni kuma ka'ida ta dan dama ba ta bacci fa. Dan gaba ɗaya ma kamar ta fara zama shiri-shiri haka. Shikenan kwana take kira na ba na iya bacci, ita ciwon kai ne ciwon kai, amma fa da rana za ta yi ni tana bacci, da daddare ko insha Allahu ba zan kwanta ba.
Tana baccin ta. To ke me yasa baki baccin da rana? Ke ma ki huta ku.
To ni ma ai da to ni kuma nace da rana kuma ashe su ce su ne musu aikin gida.
Su kuma.
Ai aiki biyu aka ɗauko ni ban sani ba. Ni kuma ina jin tsoro, kin ga gacin yar wata ta ce duk rintsi in wata 3 ko zan fito, ni kuma wai haƙurin da na yi kenan.
Na gane eh. To eh. No eh.
To da ranan nan zan musu aiki, ni ce dafa shayi, ni ce dafa gahawa. Kin gane? To shikenan matan nan ta dan koya min ta yi min na sati har ma mai gidan ya zo. Yana zuwa sai yake ce mini insha Allahu ni mai kirki ne. In ji shi fa, insha Allahu ni koyis. In to koyis ma fi mushkila. In ni ban da matsala su ma ba su da matsala, babu damuwa. Ne ma na ce insha Allahu babu damuwa. Shikenan in ga miki da aka dan kokkoya min yadda zan mata, to ni ma sai na zama yar gida. Zan tashi in je in ɗebo ruwan zafi bahuna biyu, wannan a ƙarƙashin wannan a nan, in saɓe ta. Wallahi tallahi an ta asma uban taɓa mata abin nan ba ta tsine min ta tsine wa iyayena ba. In ne mata wankan nan tana kamun duka, na cike matan nan zan yi maganin ki.
Wanta.
In ta ce mini insha Allahu da iyayena da 'ya'yana a jahannam, sai in ce insha Allahu, in ce wa baba, ba na bari su ji. In ce wa baba wa jadda, ita kenan tunda tsohuwa jadda kenan. Ta zama ukin ji ɗaci.
Kai.
Wala ba na bari su ji. Kin ji ɗaci.
Allah kai mana da girma irin.
Amin. Wannan ce kin ji ɗaci. Wallahi na fa zauna kuma kin ga a hakan da ƙibarta, wallahi an ta asama haka zan sa ta in zaunar da ita in jingina ta.
Kai. Inna lillahi. Oh, amma dai ai ta tsine miki.
Ta zauna.
Da na gane ta na ga ina ta kuka kuma so take ta in yi fa kukan.
Kika ce wa baba. Eh.
Tunda kullun ne ka'ida sau ukun nan zan gayyare ta, sau ukun nan za ta yi mani.
Sai kika mutsike kika fara ramuwa.
Gashi ne kuma in ga mi lokacin har ciwon ƙirji ya fara kama ni saboda ɗaga ta.
Ba dole ba kin ce narkekiya tabarkalla bismillah.
Kuma sannan gashi in ga miki in ta ce miki a tini moya kika ɗauki ruwa kika bata, to insha Allah akwai wani ɗan tebur sai ta ajiye jarka ta kai 30 tunda ruwan katan katan. Kuma na rage miki a lokacin aka kawo mata ruwa akan wannan dutsen ne zan dinga ɗebo shi a kaina ina hayo mata da shi.
Kina haihuwa kina ajiyewa.
Ina hayo mata da shi.
Amma kuma sai ai ta tara ruwan ba ma sha za ta yi ba.
Ai ta tara ruwan. To kuma a lokacin ina wannan wanda na ce miki yi min wannan iskancin a gidan wannan wacce ɗauko ita ma jikar ta ce ashe.
A ta fara ta haukace. Mm. Mm. Mm.
To a lokacin shi kuma jikanta ne.
Jikanta ne. Mm.
A lokacin shi ma ya zo sai ya riƙa kira na wayan zo ɗakin sa na ƙasa, sai ya je ya ga babarsa ya ce a turo ni in gyara masa ɗaki.
Mm. Mm.
Idan na je sai in gan shi shame shame akan gado, sai in fito da gudu in ce ba zan shiga ba. Sai in wata ce min menene, sai in ce mata a'a yana ciki. Sai ta ce ai ba damuwa ki shiga mana. In ce a'a.
Mm.
Tunda a lokacin a wannan zaman kamfanin da nai, a wannan zaman kamfanin da ne a lokacin akwai wacce ta zo aka ce dan gidan ya zo ya hake mata, ko da ta ƙi yarda ne ko uwar ta zo ta gan shi ne sai ta zo ta koya wa ɗanta iskanci.
Ce la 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 la. Mm. Mm. To.
A lokacin nan ba zan manta ba, wallahi tallahi ni kaina na ga bidiyon sare mata kai akai.
Eh?
Wallahi wallahi tana faɗa tana ita 'yan Najeriya ce kaza kaza, ita ba haka ba ne, ai da kyamara a duba. Na rantse da Allah inda na ga bidiyon nan Allah ya sa ga annabi sare mata kai akai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kin ga a lokacin ni ina zan shiga?
Ki ce da duk abubuwan ana yi dai.
Ba abin da ba a yi. Duk abin da kika san ana yin sa a Najeriya ana shiga a Saudi, ana yin sa a Saudiya.
Subhanallah. Ya mata sharri ita kuma aka sare mata kai. Sai dai tunanin ita ta je ta yi wannan ɗin shi.
Wallahi wallahi eh, sai ta ce ai ta lalata mata ɗaya ɗa ba haka yake ba. To ni ma kin ga an yi wannan na yadda in shiga ɗaki.
Mm, mm, mm.
To in gaya miki shikenan can dai na tsaya miki inda na ce wa baba.
Ai zuwa mu ɗora.
To shikenan in gaya miki na aina da ɗan da miki ne saboda ɗan.
Mm.
Shikenan idan ya gani idan na je ɗaukar ruwan to kuma da daddare akwai mai akori kura yana zuwa wannan kayan kashi nata ana fita da shi.
Shi kuma.
Ni zan dinga ɗauka da su leda leda. Tunda akai akai fa ake gyara ta gidan ya ɗime.
Oh, inna.
Dama duk ɗaki suke guduwa, ni yar aiki ne nake fita da shi.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
La ila.
In na zo sa abinci a gaba in kasa ci, ina kuka hannuna in dinga kallon sa ga amai kamar mage tana shan madaran nan tana dawo da ita.
Ai dole. Kin ci ga kai.
Da kika san mage haka take saboda amai, na rantsi da Allah.
Inna lillahi.
To shi kuma idan na fita da shara yana ƙasa yana jirana.
A'a.
Akwai sanda muka kaso tsere da shi, wallahi haka na gangaro gargar gargar haka na yiwo ƙasa.
Me ya ja haka ne?
To shikenan a lokacin sai na gangaro da kabilan nan sai baba ta zo su take ce min menene, sai ta ce wai ai faɗowa ne. To ni kuma ina jin tsoron in ce ga abin da ya min, tunda kin ga na gaya miki ga waccan abu abin da ya same ta.
Eh. Ga waccan wadda aka filla kanta.
Shikenan dai sai na yi shiru har wata rana ma in gaya miki idan ta kai ta kawo mutumin nan sai ya zo in ina bacci in gaya miki sai ya riƙa ƙoƙarin zai kai hannu jikina.
Ba imani.
Saurayi ne fa.
To.
Idan ya ga kakarsa tunda bata bacci da daddare sai in gaya miki ya wayance ya ce abu yake nema.
Mm.
Wani lokacin kuma sai ya ce in zo an ɗauka an kama mata famfas in je ƙasa in je in ɗauko. To ina fita zai biyo bayana. Na gaji na gaji abin nan kuma a lokacin nan ko sati 2 ban yi a cikin gidan nan ba. Ga wannan ƙaddara ta kakarsa.
Taɓi jan gashi an ce wata.
Wata 3.
Ga wata 3.
Ga wannan amai da kakarsa take yin sa da ta sha madaran nan wallahi rabi a waje take.
La ila ga kaki kin ce ta zazzabar da kayan.
Ga kaki.
Ah.
Ga wannan kuma ƙasanta kashi fitsari ke ƙaddara dai kala kala ne dai ba wacce ban gani ba a jikin matan nan. Shikenan in gaya miki muna haka da suka ga dai ina yin abin ina kuka, to abin da na zo nema.
Mm.
Sai a ɗan bani yar ashara yan miya ni kuma ɗan wannan kuɗi sai ya ɗan toshen baki in yi shiru.
Mm. Ki haƙuri.
Tunda abin da ya kawo ni kenan kuma ina tuno rayuwar 'ya'yana.
Mm. Ha.
Shikenan an gaya miki a lokacin na har na tara irin ashara ashara haka guda 5. To a nan muka canja su ba da su dai su kai za su kai dai 40,000 haka.
Mm. Mm.
Sai na samu wani ɗan sarkin tsatse a gidan. Shikenan sai yana da kirki in ya zo zai ce min mama koyi, sai in ce mai insha Allah, sai ya ce in yi haƙuri, in ce to, har ya ce min ko kina son abu ne kuma sai in ce laba.
Mm. Mm.
Sai ije isiyo min.
A'a.
Shikenan dama akwai firij nata a ɗakin ba fa sa iya taɓa ta ƙyanƙyamin ta ko kwatin in dai ta sa hannunta ba sa taɓawa. Shikenan sai na kira shi sai na ce masa ina son babban waya dan Allah ga wannan kuɗin saboda ina son in dinga sura ƴaƴana ina son in gani.
Mm.
Shikenan sai ya ce min to shikenan, sai ya ce wannan kuɗin sun yi kaɗan amma ni zan cika miki hadiyya.
Mm.
Sai na ta mai godiya ina na gode na gode. Shikenan ko bayan kwana 2 sai gashi da waya Samsung ya kawo min ita haka ƴan madaidaiciya na ta munna. Sai ya kira ƙanwarsa ya ce mata ta samun wifi.
Shabaka. Ta samun shabaka a wayar, ana samun sai yake sai nake cato ni ai ban san yanda zan yi ba. Sai na kwatanta min ya ce ka lambar da na riƙa ka mai lambar mutane ya nemi saving wanda ya gani a WhatsApp ya ce in ta ma'alum wannan, in ce masa eh, kin san wannan, in ce eh, ya ɗauko ya ce to in danna in yi voice in ce menene da ya dinga nuna min. Sai ya ce amma banda ɗauke ɗauken hoto, kin san ba sa so banda ɗaukan.
A ba sa so, gashi nan ko a ko a Madina baki
Kan in sake in ɗaukan musu kakarsu. Su ba ma wannan ba, kan ɗaukan musu kakarsu ko gidansu.
Ai na normally ma ba sa son ko a Madina.
Kuma a lokacin fa Eh, suna yi. Kuma a lokacin ina gaya miki muna fita dambarwa da wa'annan bararruka.
An taɓa ƙwace min kyamara a Madina.
Eh, muna fita dambarwa fa da wa'annan bararruka a gidan.
Nan biri na.
Birrika ma sun fi 20. Wallahi wani birin da na gan shi an ta Asma'u, na rantse da Allah ji nake kura ce. Haka zaki gan shi fa, har wannan fa zaki ga fa ya fito da shi fa ya biyo ka. Ni a lokacin ma na san an ce wai biri yana fyaɗe.
Allah.
Na rantse da Allah suka ce yana fyaɗe. Kin ga gudu tsakanina da biri, na tafi kai kayan kashi na mata akan dutse fa.
Illallahu.
Birrika na kuma ga sai kiga ya goyo ɗa huɗu biyar a bayansa. Ƙaton biri wallahi sai ki ce kura ce.
Kai kai.
Kin ga gudu kuwa ni da birrika suna baya, in gaya miki zan shige birrika suna biye da ni a baya muna gudu in gaya miki. Wani lokacin sai mai gidan ya zo ya daka masa tsawa, ko kuma in wani ya gani a gidan ya ɗauki dutse a bisa, sannan sai su shige. Ba ga miki san fa inda suke kwanciya ba, amma za su fito kuma duk abin da aka ci na gidan nan da rabansu za a zuba musu. Wasu fa har sun fara furfura birrika girɗa girɗa kika gansu. Wallahi da a lokacin ne ba dan an sacen wayata ba sai na nuna miki ina da su a wayata.
A waya.
A wayata na ajiye su.
Kin ɗauki ita wannan garka ta zaune?
Na ɗauke ta, ina gama ina da hoton mu da ita, zan nuna miki ita, zan nuna miki ita. Na ɗauka, amma duk da na ɗauka sai na turo shi Najeriya, na ce a ajiyan kar a goge. Eh, sai dai maza na goge tunda ai suna yawan karɓar wayata su ga me nake yi. Suna da zargi. Sannan mutane ne masu zargi. Shikenan in gaya miki nan sai in dami da yake da wannan rashin mutuncin yana bibbiyo ne yana son zai yi abu da ni, sai ya dinga wallahi zai bani fulus katir, zai ninka mun nawa ake baki a albashinki. Kuma duk fa auna abin fa yanzu ban ci wata ba bare kamfani a bani. Kuma dama na riƙe miki, dama an buɗe mana account, ba za a baki kuɗi hannu da hannu ba sai dai in wata yake ji alert. Kowanne da account ɗin shi, an bashi ATM ɗin shi da number pin ɗinsa. To rannan dai matan nan na gaji in tana tsine min ɗin nan sai na same ta, ina samun ta sai na samu hannu na ce
An da wancan shafin.
An dawo ai dama na dan nashi a baya, na dan jikan nata a baya yake. Tana gaya min, na ce mata jadda inda aka suke cara tsohuwa, na ce insha Allahu ne haka na daga hannu sama na ce wa inti wa baba da lissafo, na ce wa Muhammad jikokinta, Eh, jikokinta, wa Sara, wa kaza wa kaza wa kaza, insha Allahu na daki kafa ƙasa ta, na ce idan suka je nan, na ce insha Allah kullu nar.
Jikokinta.
Sai ta fashe da kuka.
Ashe ba daɗi.
Sai ta fashe da kuka. Ana na ce iwa an gaya miki ta kawun wani ya kushi ya sai da ta same ni.
Can
Wallahi ya kushin na a'a ina amma ta ga kyamara ai ƙasa ƙasa nake yi dan kar aji. Amma a lokacin ai na yi maganin kyamarar, na yi maganin ta, na samu sanda in gaya miki na raɗe ta, in gaya miki ta fashe, na ce ai faɗuwa ta yi.
To.
Wallahi in gaya miki.
Sai ki jijjibge ta kafin
To ashe gidan nan da aka kawo ni, ashe an taɓa kawo wata 'yan Najeriya gidan ta ki zama. Ana kawo ta tace sai an juya da ita.
Ai ba zai yiwu ba saboda wannan aikin ne fa ba kowa ba da sai iyayenka gaskiya.
Ba zai yiwu ba. To ba zai yiwu ba. Shikenan matan nan tun daga lokacin nan da ta fara in ta kalle ni tana ƙoƙarin ta fara. To akwai irin yan uwayen yan da suke zuwa suke duba ta, akwai kuɗi a ƙarƙashin matashinta. Har da irin zobunan ta haka na gwal. Idan na zo na ɗaga ta sai in ce in fita, sai ta ce in bata jakar ta in riƙe a hannu. Wata nan idan ina muna yan mutunci sai ta zuge jakar, sai ta ɗauko kamar riyal 50 haka, kamar yan 5,000 ta mu ta Najeriya ko ashara, sai ta ɗauko ta ce min ungo ki tura wa 'ya'yanki hadiya. Sai in ce an mama shatira irin ƙawata haka in to ran da fa muke mutunci. To ni ma bana cin wannan kuɗi, sai na samu yan gida in ce baba ce ta ɗauka, mama ce ta ɗauka ta bani. Sai su ce to babu komai ki riƙe, su taɓa kuɗin ma fa ba sa iyawa. Sai su ce wai kullu wasak kuɗin. Shi sai su ce babu komai ki riƙe. Amma a lokacin gaskiya sun idan ni kuma sannan idan fa na gama aikin ta, ni zan zo fa in yi wanke wanken gidan, in yi sharar gidan, in shiga ɗakin yan matan suna bacci, in ninninke musu kaya, in wanke banɗakuna.
Duk suna bacci.
Har kafar bene yi min yawa.
Aikin naki ma.
Har kafar bene sai na zo na gyara. A kafar bene sai na zo na share. Sannan kuma in na gama a ƙasan benen akwai surukarsa, ita ma ta ce a turo ni in zo in mata aiki. Matar wani babban wansa.
Ita kuma a nawa?
Eh, ai kwa na yi maganin su da aka ce in je in mata sai na ce a nawa, sai aka ce aka riƙa bani riyal 3, kai ba riyal 3 ba, Ashara uku kaman 3,000 namu za ta riƙa bani. To ita kuma ƙazama ce matar.
To kin ga shi kenan sai ki ce Allah.
Ai ko ita ma wallahi kuma ba ta mata shara, ita sai mijinta ya dawo, yana tafiya aiki wani garin. Sai ana gobe zai dawo, to rana in Allah ya yarda ko aikin cikin gidan nan ba zan ba, tun safe ina gidanta har dare.
Za ki gyara mata.
Kuma ina gyara nan 'ya'yansa suna ɓatawa. Kin san suwa ba su ba aka yi musu magana ba. Kina gyara za a zo a zubar da biskit, a zubar da me, sai a ce miki in ta mafi shuk ba ki ga me suke yi ba, ba ki zo ki gyara ba. Za ki zo da rawar jikinki ki zo ki gyara. To matan nan da ta ga na fara ce mata in Allah ya yarda da 'ya'yanta da waye da waye, sai ta dan fara shiga ta yi ta yin ta.
Ita ma ta fara.
Amma idan abin ya zo fa za ta ce mani ya sunan 'ya'yanki, in ce mata da wance da wance, sai ta ce mani Allah ya masa albarka.
Da
Da larabci sai Allah ya masa albarka, in ce amin mama, in ce ke ma da wani da wani Allah ya masa albarka. To kuma in tsinuwa suka zo za ta tsine wa na, zan tsine wa nata. Zancen Allah har ta kai wata rana wallahi da ta yakushe ni ɗin nan, na rantse da Allah haka na kai mata dunguri saboda raina ya ɓaci, sai ta kama kuka. Da ta kama kuka sai matan gidan suka shigo suka ce menene, sai take cewa ai gashi haka ne mata. Sai na ce a'a, sai na ce riga ce zan sa mata, na dan dungure ta ban sani ba, na ce ta yi haƙuri. Sai suka ce mata ai dama haka take, sun gaji da ita ko ɗanta wallahi daga can bakin ƙofa ba. Ya salamu alaikum ya baba, kaifa halik inti koyis? To alhamdulillah. Ya kaifa halik ya wance? Ya ce mun ce alhamdulillah ya baba, inti ma fi mushkilan ce i.
Su ma kenan. Bare kai.
Wallahi to ni kuma a ciki nan gurin ci na sallah ta fa a gurin nake, sai fa bayan kyaure na samu nake sallah. Kuma in za a shigo da takalmin ban ɗaki a nan za a shigo ɗakin kuma ba ta wannan tiles ne gurin a haka muke, in abinci ne a gefen gadon nan na tana kazantar ta ina cin abinci na.
Kai kai kai.
To in dai ba na ce ba zan je nan ba sai dai in je kan dutse, kuma in na je kan dutse ina da farmaki guda biyu, na ɗaya ga ɗan gida, na biyu ga bararraka.
Ga bararraka da suna wannan.
To kin ga ko ai Wallahi tallahi anta Asma'u, to kin ga ko ai zaman ɗakin yafi mun kwanciyar hankali.
Ya fi miki Gaskiya ya fi.
To shikenan in gaya miki muna haka da ita dai da daɗi dai ba daɗi, da daɗi ba daɗi dai, in gaya miki dai ana ta gungurawa. In kayan nan ne in je in zuba sa a inji ya wanke, in ta maka ruwa, in je in shanya su barguna. Barguna ga su nan ran juma'a in mata kwalliya in feshe ta da turare. Akwai yarta da take aure a Jidda, ta zo ta bani irin su lalle haka da ɗan riyal dai biyu ne dai haka dai za ta dai ɗan yi min, ta ce min in ci. Sai nake ce mata to ni gaskiya ba ni da kayan aiki, wannan uniform ɗin ya fara lalacewa, ba ni da kayan aiki. Sai ta siyo min irin dogayen riguna haka, irin yan ashara ashara dai, ba wai masu kyau ba, ta ban guda biyu, ta ce in dinga wanke mamanta da su, in dinga sawa a jikina.
To lokaci ya cin mana, ma sauraro mu tara a shiri na gaba.